Rasula, duk wanda ya bi shugaba sallallahu alaihi wasallama, faqad ata Allah, ya ba Allah. Ba kamar ya ba Allah ba, a'a, ya Allah ya bi. In dai ka ba annabi, to ka ba Allah. Wa man tawalla, wanda kuma ya ba da baya, ya bijira ga barin bin shugaba sallallahu alaihi wasallama, fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Ya rasulullah, ba mu aiko ka ba daman ka zama mai kiyaye ayyukansu, hafizan la'amalihim, bal bari dai mun aiko ka naziran, me kai musu gargaɗi. Wa ilaina amruhum, kuma lamarinsu yana gurinmu, fanujazihum, tunda sun ƙi binka to za mu saka musu. Wa hadha qabla al-amr bil qitali, wannan tun kafin ayi umarni da yin yaƙi ne. Kaga a nan ayar Ubangiji sai ya ce wanda ya ba annabi ya ba Allah, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, ba kamar ya ba Allah ba. Shi yasa a can wata ayar sai Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli, ku ba Allah ku ba annabi, iza da akum, idan ya kirawo ku. Ma'ana in annabi ya kirawo ku shine Allah ya kirawo ku. Shi yasa can a cikin hadisin nan wanda ya fitar, Imam Bukhari ya fitar da shi cikin Kitabul Ilmi, hadisin Abu Waqidul Laisi, kaga yake cewa wasu mutum uku sun zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce amma ahaduhum fa'awa ila Allah fa'awahu Allah. Shi ɗayan sai ya taro zuwa wajen Allah, sai Allah ya taro shi. Gashi kuma gurin manzon Allah ya taro, amma sai shugaba ya ce ya taro gurin Allah. Sai ya ce amma ahaduhum, shi kuma ɗayan da ya zo sai ya zauna a halka tare da sahabban manzon Allah. To shine aka ce awa ilallahi. Shi kuma ɗayan sai ya ji kunyar shugaba ya zauna a baya. Sai shugaba ya ce faqadista hayallaha, wannan kunyar Allah ya ji. Gashi kunyar annabi ya ji, amma sai shugaba ya ce ya ji kunyar Allah. Shi kuma na ukun da ya zo sai ya juya ya tafi, ya ɗauke kansa ga barin majalisun shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai shugaba ya ce shi kuma faqad a araba anillahi, tun da ya juya wa mana baya to ya juya wa Allah baya. Shi yasa bin annabi shine bin Allah, soyayyar annabi ita ce soyayyar Allah. Shi yasa mu kula da shugaba, mu kiyaye, mu bi addinin annabi, mu koyi da shugaba sallallahu alaihi, mu riƙe soyayyar annabi, mu tabbata cikin bin aikin annabi. Shi kana kaucewa aikin annabi to ka faɗa hasara ta duniya da lahira. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu.